Ƙungiyoyin masu aikin ceto daga Amurka da Canada na can na rigegeniyar gano wani jirgin ruwa da ya ɓace a arewacin tekun Atlantika. Jirgin na kan hanyar sa ne ta zuwa ƙarƙashin teku inda katafaren jirgin ruwan nan na Titanic da ya nutse a teku yake. Jiya Litinin babban jami'in tsaron gaɓar tekun Amurka da ke sa ido akan aikin, Rear Admiral John Maga, ya ce ya yi imanin cewa ƙaramin jirgin ruwan na sunduki na ɗauke da iskar oxygen ta tsawon sa'o'i 70.
Five people are
Ukraine ta ce Rasha ta kaddamar da hare-hare ta sama cikin dare inda ta auna birnin Kyiv da sauran garuruwa. Sojoji sun ce sun kakkaɓo 28 daga cikin jirage marasa matuƙa 30 na Iran da Rasha ta harba. Jami'ai a yammacin birnin Lviv sun ce hare-haren sun shafi wasu muhimman ababen more rayuwa, lamarin da ya haddasa gobara. A kudancin ƙasar an harba makamai masu linzami da dama a Zaporizhia. Hare-hare ta sama dai, wato hare-haren ta sama dai na zuwa ne a daidai lokacin da Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare, inda ita ma Rasha ke kai bara a wasu ɓangarorin. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ce dangantaka tsakanin Amurka da China na kan turba mai kyau a yanzu. Da yake magana bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka ya kai birnin Beijing, Mr. Biden ya ce Antony Blinken ya yi namijin ƙoƙari kuma an samu ci gaba. Ƙasashen biyu sun amince da daidaita dangantakarsu a ziyarar kwanaki 2 da Mr. Blinken ɗin ya kai. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce ya nuna damuwa ainun game da Taiwan da kuma kare haƙƙin ɗan adam.
On Taiwan, I reiterated the long-standing U.S. One China policy. We do not support
Ya ce game da Taiwan, na jaddada daɗaɗɗiyar manufar Amurka ta zaman China a matsayin ƙasa guda. Ba mu amince da 'yancin kan Taiwan ba, kana ba mu amince da duk wani sauyi na gaba gadi ba. An kulla wasu yarjejeniyoyi baya ga alkawarin ci gaba da tattaunawa da kuma ziyartar juna. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan Uganda sun ce sun kama mutane 20 da ake zargi da haɗa baki da mayaƙan ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta ADF da ake kyautar zaton sun kai hari wata makaranta a ranar Juma'a da ta gabata. Shugaban malaman makarantar da daraktanta na cikin mutanen da aka tsare. An kashe mutane 42, akasarinsu ɗalibai, a makarantar sakandaren da ke yammacin Uganda. Yawancin ɗaliban sun ƙone ne ƙurmus a ɗakunan kwanansu.
The Ugandan army is still hunting for the ADF militants who've reported.
Wakilin BBC ya ce sojojin Uganda na ci gaba da farautar mayaƙan na ADF waɗanda rahotanni suka ce sun koma gabashin Congo inda suke da sansani. Masana kimiyya a Birtaniya sun gano cewa yin ɗan gajeren bacci da rana na da matuƙar amfani ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Sun ce baccin rana na rage gajiyar ƙwaƙwalwa, kana ya bata damar naɗar bayanai fiye da idan ba a yi ba. Masu binciken na Jami'ar University College da ke birnin London sun gano cewa mutanen da ke barcin rana sun fi girman ƙwaƙwalwa fiye da waɗanda ba sa yi. Kana sun ce yin barci da ranan ka iya jinkirta tsufa da kamar shekaru 6 haka. To sai dai babu wani ƙarin bayani akan ko yana taimakawa wajen hana kamuwa da cututtuka kamar mantuwa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda aka ji tun a labaran duniyar, ana can ana shirin fara gudanar da wani gagarumin aikin ceto a arewacin tekun Atlantika. Bayanai wato bayan da wani ɗan ƙaramin jirgin ruwa na ƙarƙashin teku ɗauke da mutum biyar ya ɓace akan hanyarsa ta zuwa ƙarƙashin teku inda katafaren jirgin ruwan nan na Titanic da ya nutse a teku yake. Mutanen da yawancinsu 'yan yawon buɗe idanu ne za su je ganin yadda mataccen jirgin ruwan na Titanic yake ne. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Jami'an da ke tsaron gabar teku sun ce ɗan ƙaramin jirgin ruwan na sunduki mai tsawon kafa 20 da ke tafiya a ƙarƙashin teku ya ɓace ɓat, aka daina jin ɗuriyarsa sama da sa'a 24 tun daga ranar Lahadi da safe da ya linƙaya ya nausa can cikin teku. Galibi irin wannan jirgin ruwa na sunduki da ke tafiya a ƙarƙashin teku yana ɗaukar 'yan yawon buɗe idanu ne waɗanda ke biyan maƙudan kuɗaɗe har dala 250,000 domin yawon buɗe idanu a ƙarƙashin tekun tsawon kwana 8, haɗi da zuwa wajen da mataccen katafaren jirgin ruwan nan wanda ya haɗari ya nutse a teku, wato Titanic, a shekarar 1912, wanda yake can zaune a zurfin kafa 12,500 a ƙasan teku. An dai gano jirgin na Titanic ne a wajen da ke da nisan kilomita 600 daga gabar tekun garin Newfoundland da ke ƙasar Canada. Kuma tun daga shekarun 1980 da aka gano inda yake a ƙarƙashin tekun ake ta ziyartarsa.
Ana amfani da jiragen sama da fasaha iri daban-daban ta binciken saman ruwan tekun da kuma ƙarƙashinsa. Da yake magana a wajen wani taron manema labarai, Rear Admiral John Mauger na Rundunar Tsaron Gabar Tekun Amurka ya bayyana abin da ake yi na ƙoƙarin gano jirgin.
It is a remote area, and it is a
Ya ce, wuri ne mai nisa, kuma abu ne mai wuyar gaske gudanar da bincike a wannan wuri mai nisa. To amma muna ƙoƙarin amfani da duk wani abu da muke da shi domin mu tabbatar mun gano jirgin, mu ceto mutanen da ke cikinsa.
Rescue the people on board.
Ɗaya daga cikin mutane biyar dai da ke cikin jirgin attajirin nan ne ɗan Birtaniya Hamish Harding, wanda ya ziyarci sararin samaniya shekarar da ta wuce. Jirgin dai an ce yana da isassun kayan da mutum biyar da ke cikinsa za su iya rayuwa ba tare da wata matsala ba har tsawon sa'a 96.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu dangana Najeriya, inda masu sharhi kan lamuran tsaro a ƙasar suka fara tsokaci akan wani gagarumin garan bawul da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi a fannin tsaron ƙasar, wanda aka jima ba a ga irinsa ba. Jiya ne dai shugaba Tinubu ya sauke dukkan manyan hafsoshin tsaron ƙasar.
Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya ce yawan mutanen da suka tsallake daga Sudan ya kai 500,000. Ya ce akwai yiwuwar kuma masu wasu mutum miliyan 1 da ake da 'yan gudun hijiran suna zaune a sassa daban-daban na cikin ƙasar. Bangarorin soji biyu da ke yaƙi da juna a ƙasar sun zargi kansu da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka shirya a tsakaninsu a baya. Sojojin Sudan sun ce mayaƙan RSF sun kai farmaki a kwanan nan a jere, wato kwana biyu a jere a arewacin Darfur. A ranar Asabar masu shiga tsakani na ƙasar Amurka da Saudiya suka sanar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 3. To ƙarshen labaran duniya kenan.
A gaishe da Badamasi Muktar Abdulkadir. To yanzu kuma sai rahotannin. 'Yan sanda a Faransa sun kai samami a shedkwatan masu shirya wasannin Olympics na 2024 a birnin Paris. Hukumomi sun ce samamen wani ɓangare ne na share fagen binciken zargin cin hanci da rashawa guda biyu da ake yi masu. BBC ta fahimci cewa 'yan sandan na bincike ne kan zargin ba wani ɓangare fifiko da kuma almundahana kuɗaɗe a kwangilar gini. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wani mai magana da yawun kwamitin shirya gasar wasan Olympic din na Paris 2024 ya shaida wa BBC cewa hukumar na bayar da cikakken haɗin kai ga masu binciken. A ranar Talata ne masu bincike na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa suka dirarwa a helkwatar kwamitin gasar wasan Olympic din da ke Saint Denis a wajen birnin Paris, har ma da ofishin hukumar Solideo wacce ke kula da ayyukan gine-ginen wuraren wasanni, ba tare da wata sanarwa ba. Daga bisani hukumar kula da harkokin shari'a ta ƙasar Faransar, wacce ke da alhakin bin diddigin masu aikata laifukan da suka shafi kuɗaɗe, PNF, ta tabbatarwa da BBC cewa suna gudanar da bincikensu a wurare da dama da suka haɗa da ma'aikatan biyu. Za a fara gudanar da gasar wasan Olympic din na shekarar 2024 daga ranar 26 ga watan Yuli zuwa 11 ga watan Agusta, a yayin da gasar wasan Olympic ta nakasassu za ta gudana a cikin watan Satumba. Samaman 'yan sandan na ranar Talata su ne na baya-bayan nan da ke shafar hukumar gasar Olympic ta ƙasar Faransa da harkokin wasanni a cikin watannin baya-bayan nan. A cikin watan Mayu ne shugabar kwamitin shirya gasar wasan Olympic na ƙasar Brigitte Henriques ta yi murabus a wani mataki da ya zo da ƙwararru a fannin harkokin wasanni da mamaki. Babu da wani dalili da aka bayar kan matakin na Miss Henriques, amma hakan na zuwa ne a yayin wasu rahotanni kan rikicin cikin gida a hukumar. A baya dai cikin wannan shekarar shugabannin hukumomin wasannin ƙwallon ƙafa da na ruga na ƙasar Faransa suka sauka daga mukaminsu biyo bayan wata gagarumar badakalar da ta faru.
To a gaishe da Bilkisu Babangida. Yanzu kuma sai Najeriya, inda masana suka fara tsokaci kan sanar da sabbin shugabannin rundunonin sojin ƙasar da gwamnatin Bola Tinubu ta yi. Inda hankali ya fara karkata kan irin rawar da ake tunanin za su taka wajen magance matsalar tsaro da ƙasar ta jima tana fama da ita. Najeriya dai na fuskantar matsalolin 'yan bindiga a arewa maso yamma da 'yan Boko Haram a arewa maso gabas, sai kuma masu satar ɗanyen mai a yankin Neja Delta. A ɓangare ɗaya kuma akwai matsalar 'yan aware na IPOB a kudu maso gabashin ƙasar. Ta wayar tarho Habiba Adamu ta tattauna da Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya.
Kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro a ƙasar, inda ya fara da shaida mata ire-iren ƙalubalen da ke gabansu.
To, kalubalen yana da yawa ƙwarai da gaske, saboda wannan al'amari na taɓarɓarewar tsaro ya riga ya rikirkice gaba ɗaya a tarayyar Najeriya, kuma ya riga ya fantsama. Matsalolin da yake na Borno ya sha bamban da matsalolin da suke na yankin arewa maso yammacin Najeriya, sannan kuma ya sha bamban da irin wanda yake faruwa a kudu maso kudancin Najeriya, da kamar Niger Delta din gaba ɗaya. Saboda haka wannan shine kawai watakila ɗan matsaloli da za su samu. To amma duk da haka, a yadda yanayin aikin yake, saboda tsari da yake da shi na command system, wato ma'ana akwai shugabanci a ko'ina, to wannan zai iya kawo sauƙin abun. Abin da mu dama kullum muke faɗa shine kamar ba a yi niyya ba ne. Idan har aka yi niyya, to za a iya magance al'amarin cikin sauƙi, saboda tsari da ake da shi na shugabancin harkokin jami'an tsaron Najeriya, musamman da sojojin Najeriya ne. Saboda haka babu yadda za a yi a ce an samu wata matsala idan har ba an yi sakaci ko kuma makamancin haka ba ne.
Idan aka dubi waɗannan mutane da shi shugaban ƙasa ya naɗa a waɗannan mukamai na shugabannin sojin sama da na ƙasa na ruwa da kuma watan hafsan hafsoshi.